رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المعذر والتاتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kawo irin wannan rana ta Alhamis. Yau muna 24 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Oktoba na miladiya 2020 daidai. Muna cikin wannan littafi na Al'anwarul Muhammadiyya, muna karanta ƙissar haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo ciki, kuma za a ji kamar muna cikin littafin Faidul Ahmadi, kamar yadda muke gaya wa masu sauraron mu ta kafafen isar da saƙon manzan Allah daban-daban. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da ya ajiye mu cikin hidima ga janabi na manzan Allah. Da nan Allah ya ajiye mu, a nan Allah ya mana da baibayi. Maulana Shehul Islami wa Sa'adatu Lanami yana cewa bulitu bi hubbil Mustafa al-Khatmi Ahmada, an jarrabe ni da ƙaunar manzan Allah. Mu alhamdulillah, Allah da ka ajiye mu cikin kullun lamarin mu manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yan uwa, jiya mun karanto kissar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda muka miƙe muka gaisuwa ko muka karanto wata kafiya wacce take bayanin lale da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan sai da Amina ta haife shi, sai take cewa fa nazartu ilaihi, sai ne duba zuwa ga manzon Allah, jaririnsa kenan. Fa iza huwa sajidun, sai gashi yana mai sujada. Kadara fa isbu'aihi, ya daga 'yan yatsunsa ila sama, zuwa sama, kamar yadda Imam al-Busiri ke cewa ya daga kanin ganinsa zuwa sama. Dama abin neman dukkanin wanda yake maɗaukaki ya kalli ɗaukaka. Wato ta ce ya ɗaga kansa zuwa sama kalmuta barri'il mubtahil, kamar mai kaskantar da kai ga Allah, mai komar da lamarinsa ga Allah, hakan annabi yake. Sun mara'aitu sahabatan, sai da Amina ta ce sai na ga wani gajimare bai ba a fari, kada aqbalat min sama'i, gajimaren ya to su daga sama, hatta gashiyar har sai da ta lulluɓe wannan jariri nawa Muhammadu Rasulullahi. Fa gayyabar wannan gajimare ya batan min da manzon Allah, ma'ana bana ganin sa anni, wannan gajimare batan da shi da gare ni. Fa samitu munadiyan yunadi, sai na ji mai kira yana kira yana cewa dufu bihi masharikal ardi wa magharibaha, ku zagaya da wannan jariri gabacin duniya da yammacin duniya. Wa adkhiluhu al-bihara, ku shigar da shi cikin koguna, ya arifuhu bismihi wa natihi, dan su san shi da sunansa da alamarsa, wa suratihi da jikinsa. Thumma tajallal anhu, sannan wannan gajimare sai ya kauce daga manzon Allah kuma fi asarai wakatin, a takaitaccen lokaci. Warawar Khatibul Baghdadi, Khatibul Baghdadi ya rawaita hadisi anna Aminata, sayyida Amina, kalat tace lamma wada'tuhu alayhi salatu wassalam, yayin da na haife shi Annabi alayhi salatu wassalam, ra'aitu sahabatan azimatan, na ga babban gajimare, laha nurun, akwai haske, asma'u fiha sahil alkhayli, ina jin haniniyar dawakai a ciki, wa kabaqanal ajnihati, da kuma motsi na fukafukai, ai mala'iku ne, wa kalamar rijali, na ji kaman maganar mazaje, wato mala'iku ne, hatta ghashiyarhu, har sai da suka koyar da shi, wa ba aka ɓadda shi anni daga barin gani na, ban ga manzon Allah ba a lokacin, sai na ga bana ganin sa. Fasamitu munadiyan yunadi, nan ma dai na ji mai kira yana kira, mala'ika ne ke magana yana cewa tufu bi Muhammadin, ku zagaya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fi jami'il ardi, a cikin sa wato dukkanin sassan ƙasa, wa ariduhu ala kulli ruhaniyin, ku bujiro da wannan jariri ga duk wani ruhani ya san shi, min aljinni, daga aljanu, wal insu, da mutane, wal mala'ikatu, da mala'iku, wa tuyuri, da tsuntsaye. Daman dai jama'a to hadal kauni tadri Muhammad, mun karanci wannan. Wato duk sandar ruwa sun san manzon Allah. To kaji abin da sai da Amina take cewa, sai ta ji ana cewa a zagaya da manzon Allah cikin mutane da mala'iku da tsuntsaye wal hushi da dabbobin daji. Wa duhu, ku bashi. Kaji maganar dabbobin daji, an yi girma nan shekaru 40 sai ka ji maganar kura, Sai ka ji maganar barewa, sai ka ji maganar damo, sai ka ji maganar tsuntsayen daji, duk sun sallama manzon Allah. Cewa sai da Amina sai ta ji ana cewa wa haɗu ku bashi halaka Adama, halitta irin ta Annabi Adamu, wa ma'arifata shi da sanin Allah irin na annabi Shisu, wa shaja'ata Nuhin, da sadaukantaka irin ta annabi Nuhu, wa kullata Ibrahim, ku bashi baradantaka irin ta Annabi Ibrahim, wa lisana Isma'ila, ku bashi harshe irin na annabi Isma'ila, wa rida Ishaqa, ku bashi yarda irin ta annabi Ishaqa, wa fasahata Salihin, ku bashi fasaha irin ta Annabi Salihu, wa hikmata Lutin, ku bashi hikima irin ta annabi Lutu, wa bushara Yaquba, ku bashi bishara irin ta annabi Yaquba, wa shiddata Musa, ku bashi ƙarfi irin na Annabi Musa, wa sabara Ayyuba, ku bashi haƙuri irin na annabi Ayyuba, wa da'ata Yunusa, ku bashi biyayya irin ta annabi Yunusa, wa jihada Yusha, ku bashi jihadi irin na annabi Yusha'u, wa sauta Daniyala, ba wa sauna ba ne, wa sauta ne. Masu littafi na Al'anwarul Muhammadiyya wanda suke bibiyar mashafi na 24 ɗin nan, wa sauta za su dan ya ce wa sauna, in ya ce wa sauna Dawuda da kariya irin ta annabi Dawuda, amma zai zama sauta ne, saboda shi annabi Dawuda an bashi sauti, mazamir Dawuda kenan, wato an bashi daɗin murya. To ku bai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daɗin murya irin na ainihin annabi Dawuda, wa hubba Daniyala, ku bashi soyayya irin ta annabi Daniyala, wato Daniel kenan, da wasu daga cikin masu addini suka ɗau sunan wannan annabi, tunda daman galiban annabawan daga cikin ahlul kitabu suke. To in ka ji Daniel, sunan annabi ne mai zaman kansa, kamar yadda zaka ji sunan Yahaya da Isa da Shu'aibu da Salihu a cikin mutanenmu. Wa wa ƙara Iliyasa, ku ba shi nutsuwa irin ta annabi Iliyasa, wa mata Yahaya, ku ba shi kariya irin ta annabi Yahaya, wa zuhu da Isa, ku ba shi gudun duniya irin na annabi Isa, wa ga misuhu ya kalakin nabiyina, ku dirbiyar da shi a cikin ɗabi'un annabawa. Qalat, sai da Amina ta ce, sun manjalar anu, sannan sai waɗannan duka lulluɓi na mala'iku da suke masa da ainihin wato gajimare suka kau daga gare shi, wannan gajimare kau daga manzon Allah. Bai za bihi kada qabida, sai ga manzon Allah ya danko ala hariratin, abu sa wani alhariri, hadara, a koran alhariri, madawiyatin, abin nan nadewa, tayyan shadidan, nan nadewa mai tsananin gaske, yambu min hamawun, ruwa yana bullowa daga cikin wannan nan nadewar alhariri. Wai za ka'ilin ya kulu, sai ga mai faɗa yana faɗa, bakin bakin, mamaki mamaki, ababa qababa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ala duniya kulliha, annabi Muhammad ya danko duk duniya, lam yabqa khalqun min ahliha illa la khala fi qabdati, babu wata halitta da za ta rage sai da ya shiga cikin dankin nan na manzon Allah. Qalat, sai da Amina ta ce, summa nazartu ilayhi, sannan sai ne duba zuwa ga manzon Allah, wai za bihi, sai na ga a siffar manzon Allah kala kamar lailatul badari, kai ka ce wata ne, wato wajen haske, wato yasdau, haske yana kyalkyalawa, kala kamar lailatul badari, kaman wata a cikin daren 14, wai hu kanshinsa kuma kalmiski, kaman almiski ne, al'azfar, zababban almiski. Wai za bi salasati nafarin, sai ga wasu tawagan mutane guda uku, fi yadi ahadihim, ɗaya daga cikin a cikin hannun ɗayansu, ibriqun, akwai buta, wato ko suntali, min fiddatin, na azurfa, wa fi yadi zani, a cikin hannun na biyu kuma daga waɗannan mutane, dastun, akwai wata tasa, min zumurridin, ta zumurridi. Wa fi yadi salisa, a hannun na uku kuma, hariratun bayda, akwai alhariri farasol. Fa nasharaha, sai ya shimfiɗa wannan alhariri, fa kharaja minha khataman, sai ya fitar da hatimi na annabta, yu'aru absarun nazirina, wato yana kauce ganin masu gani ma, dunahu, wato ba za su iya ganin sa kai tsaye ba. Fa gasalahu min zalika ibriqi, sai ya wanke manzo Allah daga wannan buta sab'a marratin, wato koko ya wanke wannan hatimin annabta sau uku, wa sab'a marratin, sau bakwai, ya wanke hatimin annabta sau bakwai. Sun makhatama baina katafai, sai ya danna shi ko ya tambara shi a kafaɗin manzon Allah wanda yake kusa da ainihin kafaɗar hagu kenan, kamar yadda muka karanta a cikin littafin sira shi ma. Walaffahu bil hariri, sai ya lulluɓe manzon Allah, wato ya lulluɓe wannan hatimin da alhariri. Sun mahata malahu, sannan sai wannan mutum, shi fa mala'ika ne, sai ya ɗau annabi, fa adkhalahu, ya shigar da shi, baina ajnihatihi, tsakanin fuffukensa, sa'atan, wani ɗan lokaci. Sun maraddahu ilayya, sannan ya dawo da wannan jariri zuwa gare ni, Muhammadu Rasulullahi kenan, sallallahu alaihi wasallama.
Wani bin Abbas radiyallahu anhuma, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare hida da Abbas da Abdullah. Lamma wulida sallallahu alaihi wasallama, yayin da aka yi manzo Allah, qala fi udhnihi Ridwanu khazin aljinani, malaika Ridwanu mai kiyayewa ga aljanna ɗin nan ya faɗa a cikin wato kunnan manzon Allah, yayi wa manzon Allah huduba kamar yadda malamai suke wa jarirai huduba. To malaika Ridwanu yayi huduba a kunnan manzon Allah, ya ce da shi: abshir ya Muhammadu, ya Muhammadu, albishirinka, amma baqiya li nabiyyin ilmun illa wa qad u'itahu, ba wani ragowar ilimi na wani annabi sai an baka wannan ilimin har da ƙari. Fa anta aktharuhum ilman, kai ka bi dukkanin annabawa ilimi, wa ashda'uhum qalban, ka fi su sadaukantaka da jarumtar zuciya. Wa anhu, daga dai Abdullahi dan Abbasu aidan kuma hadisi dai, anna Amina, ta labarin da aka samu daga Sayyida Amina, ita Sayyida Amina qalat, ta ce: lamma fusila minni, yayin da aka bar annabi daga jikina, ma'ana lokacin da ya fito bayan na haife shi, tanin nabi sallallahu alaihi wasallama, tana nufin annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai da Amina ta ce kharaja ma'ahu nurun, sai wani haske ya fito daga manzon Allah, ala alahu ma bainal mashriqi wal magharibi, sasannan sama da wato gabas cikin duniya da yamma sun haskaka wato da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Summa waqa alal ardi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko akan ƙasa, ma'ana an ya jariri kenan, mota midan ala ya dai wannan jariri nawa, inji sai da Amina fa, ya dogara akan hannayensa guda biyu. Summa akaza qabalatan, sai na ga wannan jariri ya danki ƙasa, mina turabi, daga turbaya, fa qabala ha, ya danke ta, wa rafa'a ra'sahu ila samai, sai na ga jaririn ya daga kansa zuwa sama. Ita ma ta yi kallo ai sai da Amina. Warawar Tabarani, Imam Tabarani ya rawaita hadisi annahu, yanda lamari yake, lamma waqa ila al-ardi, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko ƙasa, wa waqa'a maqbubatan asabi ilayhi, ya sauko ne, ma'ana ya silmiyo, wato yana mai danƙe da hannayensa, mushiran bisababa, yana mai nuni da ɗan yatsansa manuni, kal musabbihi, kamar mai yin tasbihi, bi da wannan tasbihin ko yake ai ya bauta Allah tun kafin haka ai. Laqad abadal maula wa ma sama abidin kenan. Warwuya, an rawaita, an Usman bin Abil As, daga Sayyidi Usman dan Abil As, an ummihi, shi ma daga babarsa yaji, Sayyida Fatima wadda ake kira As-Sakafiyya, ta faɗa kalar tace lamma hadarat wiladata Rasulullahi, ba wiladatu ba ne, eh, wiladatu, ita Sayyida Fatima ɗin wato As-Sakafiyya kalar tace lamma hadarat, yayin da ta halarci wiladata, na ga ya rafa ance shi ne zai zama wiladata, ita Sayyida Fatima ɗin ita ce fa'ilar mafa'ulin wiladata, haihuwar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ita ma za ta ba da labarin abin da ta gani yayin da ta halarci haihuwar manzan Allah. Ta ce ra'aitul baita hina wa rafa'a, lokaci na waqa'a, lokacin da manzan Allah ya afku cikin ɗakin, ta ga ɗakin kadim tala a nuran, ɗakin ya cika da haske, hasken manzan Allah kenan. Ita Fadima a Sakafiya ta ce wa ra'aitul nujuma, na ga taurari, ta dunu, tana yin dab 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 dab, hatta zanantu annaha sataqa'u alayya, sai da dai tsammanin taurarin za su faɗo kaina, kamar yadda Imam al-Busiri ce wata dallan zuhurun nujumi ilayhi fa dha'at bi dawi hal arja'u, taurari sun yi dab dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sansani sun yaske. To ita Fadima a Sakafiya ita ta faɗi wannan. Wa anil Irbad bin Sariya radiyallahu anhuma, daga hadisi daga Irbad dan Sariyatu, Allah ya kare yadda gare su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, wa khatimun nabiyina, cikamakin annabawa, wa inna Adama lamunjadilun fi dinati, tun ma yayin da annabi Adam yana kwaɗe cikin yungunsa, wa sa'ukhbirukum, zan ba ku labari an zalika akan haka, inni da'awatu abi Ibrahima, ni ba addu'a ce da kuka gani, addu'a ce ta babana ɗin nan, kakana ɗin nan, Annabi Ibrahim alayhi salam. Annabi Ibrahim ya yi addu'a, aya ta 129 a cikin suratul Baqara, Allah ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan, Allah ka aiko musu manzo daga cikin su, su mutanen Makka ɗin nan, minhum, daga cikin su, yatlu alaihim ayatika, wanda zai dinga karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, ya sanar da su alqur'ani, wa hikimata, da annabta, wa yuzakkihim, wato an ce hikima annabta ko hadisan manzo Allah, sunna kenan, wa yuzakkihim, ya tsarkake su, innaka antal azizul hakim, domin kai mabuwayi ne gwani. To wannan shi manzo Allah yake cewa shi addu'ar Annabi Ibrahim ce, Allah ya karɓi addu'arsa kuma ya taso shi a cikin garin Makka. Wa bushara wa bushara.
Wa bisharatu Isa, ya ce ni da kuke gani na, ni bishara ce ta Annabi Isa, domin shi ma Annabi Isa alayhi salam ya faɗi bisharar nan wato a cikin suratul Safi aya ta 6, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iz qala Isa ibn Maryam, tuna lokacin da Annabi Isa dan Maryam ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ni mai gaskatawa ne da duk littattafan da suka zo kafin in zo, min at-taurati, daga at-taura, wa mubashiran da rasulin, kuma ni mai bishara ne ga wani gagarumin manzo ya ati da zai zo min ba'di, bayan na tafi, ismuhu Ahmadu, sunansa Ahmadu. Kaga shi manzo Allah bishara ce ta Annabi Isa. Falamma ja'ahum bil bayyinati, yayin da manzon Allah ya zo musu da hujjoji, qalu, sai suka ce haza sirrun mubinun, wannan sirri ne wanda yake bayyananne. Gashi ko Annabi Isa ya riga ya gaya musu. Manzo Allah shine yake cewa shi bishara ce ta Annabi Isa alaihi salam. Waru ya ummi, kuma ni mafarkin mahaifiyata ne, mahaifiyata ta yi mafarkai da yawa kuma gashi na bayyana. Allah tira a lokacin da ta gani cikin bacci. Wa kadhalika ummahatun nabiyina, irin waɗannan mafarkai iyaye na annabawa mata sukan yi irin su. Ba taɓa ɗaukar cikin annabi a ce mahaifiyar annabin ba ta gane gane ba, ai ba ma annabi ba, bayan Allah kurum idan iyayensu suna da cikin su mata suna jin bambanci. Hatta fitinannun mutane da ake haifa da kake gani, idan mutum gawurtaccen wani fitinanne ne, mahaifiyar za ta ce tun yana ciki ke kaza, tun yana ciki ke kaza. To balantana annabawa, balantana shugaban annabawa, bal shugaban halitta gaba ɗaya, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Shine wato Shehu Usman Nabahani ya ce haka iyayen annabawa mata suke yi da suke gani. Wa inna umma rasulillahi, umma zai zama ba ummu ba, wa inna umma rasulillahi zai zama mansubi ne, umma an nasabce shi da inna ne. Wa inna umma rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, hakika mahaifiyar manzo Allah sai da Amina yar aljannan nan, Allah ya kare ya gare ta, ra'at ta gani hina wa ba'ad, lokacin da ta haifi manzo Allah, ra'at Nura, ta ga haske, a ba'at lahu usulu sham, wanda katangun Sham sun askaka da wannan. Wa ila ala ashara ammuhul Abbas bi qawli, saboda labarin da aka yi ta faɗa, aka yi sai da Amina ta faɗa da irin abubuwan da aka gani, to duk dangin su manzon Allah sun riƙe irin wannan tarihi, hatta waɗanda ba musulman cikin su ba duk sun riƙe wannan lokacin da aka haife shi ma an ga kaza da kaza da kaza. To shi kuma Abbasu dan gidan su manzon Allah ne, tunda dan Abdul Muttalib ne, kanan baban Annabi Muhammad ne. To shi sa yana da irin wannan labarin. To bayan ya musulunta sai yake wake Annabi da irin wannan labarin, sai yake cewa wa anta lamma wulidta asharaqatul ardu wa za'at bi nurikal ufuq. Ai kai da tun lokacin da aka haife ka, lamma wulidta, kaga magana maulidi kenan, yayin da aka haife ka asharaqatul ardu, kasa ta yi haske, wa za'at bi nurikal ufuq, sasanni sun yi haske da hasken ka. Sai Abbas ya ce to muna tawassuli mu ma Allah ya shigar da mu cikin wannan haske na manzon Allah, mu ma mun shiga insha Allah. Fa nahnu bi zalika biyayi wa fi nuri wa subul rashad naqtariqu, mu ma muna kutsawa cikin wannan haske da kuma cikin tafarkin shari'a. Waro bin Asad ibn Sa'ad ya rawaita hadisi annaha, ita sai da Amina, waladul nawina mewa'un, tsaftatacce ne manzo Allah, mali ya qabar, babu wata kazanta tare da shi. Wa fi iba'atu qusuri shami, a cikin maganar hikima ta haskakar katangun Sham ɗin nan, bizalika nuri, da hasken Annabi, isharatun, lalle wata ishara ce, alama ce, nuni ne ila ma khassa shama, Annabi a ƙarshe ya keɓance ƙasar Sham ma da darajoji, min nuri nubuwati, daga hasken annabtarsa. Fa innaha daru mulki, ya ce gidan mulkinsa ne, kama zakara Ka'ab, kamar yadda Ka'ab ya ambata, anna fil kutubi salifa, haƙiƙa a cikin littattafai waɗanda suka zo kafin zuwan manzon Allah, kamar Attaura da Injila da irin su Ibrahim wa Musa, to waɗannan littattafai a ciki an rubuta cewa Muhammadun Rasulullahi ko Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad shine manzon Allah. Bari ku ji alamarsa, mauliduhu bi Makkata, mahaifarsa Makka, wato maulidul makani kenan. Kamar yadda muke ta magana, akwai maulidul makani, akwai maulidul zamani, akwai maulidul istilahi kuma. To saboda haka mauliduhu na makan, inda aka haife shi bi Makkata, wa muhajarahu, inda zai hijira biya Tsariba, a garin nan da ake kira ya Tsariba, wanda da ya koma sunanta Madinatu Rasulullahi. Wa mulkuhu, amma mulkin sa bi Shami, a ƙasar Sham ne. Wani hala, saboda haka ne usiriya bihi, idan ya aka yi Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ila Baitul Maqdisi, zuwa Baitul Maqdisi, kama hajara qablahu Ibrahim, kamar yadda Annabi Ibrahim shi ma ya hijira zuwa nan Shi Annabi Ibrahim ya hijira zuwa nan alayhi salam ila Sham, zuwa ƙasar Sham, tunda ya ce ni muhajirin ila rabbi, sai ni mai hijira ne zuwa ga Ubangiji na sayadin ƙasar Sham ya tafi. Wa biha yanzu Isa, a ƙasar Sham Annabi Isa zai sauka. A ƙasar Sham a nan Annabi Isa alayhi salam zai sauka dan Maryama. Wa hiya ardul mahshari, a nan za a tattaro mutane, wal manshari, inda za a yadu, wato a tashin kiyama kenan. Warwa Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf, sahabin nan na Annabi, muluniyar nan da addu'ar manzon Allah. Shi ma ya rawaita an ummihi, daga mahaifiyarsa Shifa'u, saboda ita Shifa'u ta yi tsawon rai, ita ce ungozoma a zamanin da aka haifi manzon Allah. Su suke karɓar jarirai su musu wanka su yanke musu cibiya. Ita Shifa'u mahaifiyar Abdurrahman shine cewa shan mata dura amlaku idwa alhu wa shafanna bi qawli hashifa'u, wato mala'iku sun ce da manzon Allah ya rahamukallah lokacin da aka haife shi. Ita Shifa'u ita ta ji haka. Abin mamaki, ungozo ma ta zo ita ma sai ya yi mata hijabi saboda albarka kurin ba. Ungozo ma ce ta zo karɓar jariri, ita ma sai ta zama kashi fa kawai, eh, ko maka jubiya aka shafe mata aka yaye mata hijabi. To Abdurrahman ɗanta shine ya rawaita haka daga gare ta, tana ba shi labari. Ka san kuwa iyaye mata ai akwai riƙe labari. Sai take gaya Abdurrahman, take kaje kaje yadda aka yi shekarar da aka haifi annabin nan, saboda ita ta yi tsawon rai har zamanin bayyanar annabtar manzon Allah. Ta zama tana ganin ya bayyana annabi, take ta yarda. Domin ita dama ita ta fara ganin irin waɗannan alhairai. Shine an ummihi Shafa'u, daga mahaifiyarsa Shafawa ke kiranta, wato Shafa'u radiyallahu anha anhuma kai Allah ya kare da gare su. Da ya kawo tasniya, wanda ya saka tasniya da ita Shafa'u da shi Abdurrahman kenan, da ita da ɗanta duk safan manzon Allah ne. Kala ta ce lamma waladar Aminatu Rasulullah, yayin da sai da Amina ta haifi manzon Allah, waƙa ala yadayya, ni na karɓe shi. A zahiri kenan. Ita kaga ita ce fa'u ai ba za ta gana na Maryam ba. Ko kuwa ba za ta ga Asiya ba, ba za ta ga Urin ba. A cikin hijabin da aka yi mata ta ga wasu abubuwa, amma ta ce ni na karɓe shi, wannan zahiri ake magana. Waƙa ala yadayya, ya faɗo hannuna, fasta halla, sai yayi wannan wato kuka da jarirai suke yi. To amma ba irin kukan jarirai ba. Ni abin da na ji yayi alhamdulillah na ji yayi. Wannan maimakon kukan sai na ji na alhamdulillah alhamdulillah. Allah ya sa bata fita a guje ba, tunda ai bata san haka ba. Ba amma Allah sai bata ƙarfin rai, saboda Allah ya tana dawo manzon Allah komai sallallahu alaihi wasallam. Fa samitu qa'ilan yaqulu, sai na ji wata mai magana yana faɗa ita, wato ya ce yarhamukallah. Kawai sai na ji daga gefe, ba daga sama ba daga ƙasa ba, ana yarhamukallah, Allah ya rahamce ka, Allah ya rahamce ka. Annabi ya yi atishawa ya gode wa Allah, ya atishawa ya atishawa ya ce alhamdulillah. Ko a yanzu aka haifi yaro irin wannan ya alhamdulillah, ban ba za a ba da ungozo da mai karɓar haihuwa fita za su yi guje. Wannan na daban ne, su ma waɗannan mutane na daban ne na zamaninsa. Ta ce sai na ji an ce yarhamukallah wa aba alima bainal mashriq wal maghrib. Ta ce ni ma albarkacin wannan abun haihuwa sai na ga gabacin duniya da yammacin duniya. Aji ban ungozo ma ba, eh, ungozo ma ce ta ga wannan ne karɓar haihuwa. Hatta nazartu ila ba'd qusurir Rumi, har sai da na gano sashin birnin Italy daga Makka, sai na gano birnin Italy, wato Italy kenan, Rum. Qalat ita wato Shifa'u take cewa summa albastuhu, sai na sa masa lifafa, ma'ana tawule, wa abdatuhu, na kashin gidan da shi, na kashin gidan da shi, na kwantar da wannan jariri. Falam ashab, wallahi ban ja dogon lokaci ba, an gashi ni zulmatu, sai na ga wani lullubin duhu ya zo ya lulluɓe gurin, an rufe min ido gaba ɗaya. Wa rubun da tsoro, wa kash ariratun, da makyarkata sai ta kama ni. Hatta wuyi ba an ya sai da aka batan min da annabi, da zan bana ganin sa, amma ba za a ga hakikarsa ba ai. Sai aka batar min da annabi, ya zama bana ganin sa. Fasamitu qa'ilan yaqulu, sai na ji mai faɗa yana faɗa, aina zahabta bi, kai ina zaka tafi da wannan jaririn Muhammadu, ina zaka tafi da shi? Sai idan shi fauce take faɗan wannan, mala'iku ne suke magana alaga wata malam. Qala, sai mai tambaya yake, wanda aka tambaya yake bai mai tambaya amsa, duk mala'iku ne. Yace illal mashriqi, na tafi da shi zuwa gabacin duniya. Qala Shafa'u dai har yanzu tace falam yazal hadisu, kai maganar nan ta mutanen nan bata kare ba, mene da gare ni ala balin abusa ina jin labaran da na ji, ma'ana tace tun da na ji haka lokacin da aka haifi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Wala abin yana riƙe a zuciyata ban manta ba, ina ganin me ƙarshen jaririn nan, jaririn nan in ya girma ya zai zama. To kuma Allah sai ya ara mata rayuwa.
Ta ce wannan zancen ina nan ina bin diddigen me zai afku hatta asahullahu, har sai da Allah ya aiko manzon Allah. Fa kuntu fi awwalin nas islaman, ina cin ya kawo musulunci, nake to ni ce farko farko. Ko da yake sai da Khadija ta riga ta, ko ba haka ba, a mata. Ta ce ni ina daga cikin mutanen farko farko, saboda Allah ya tsawaita rayuwarta. To haka ake so, idan ka ga wata alama daga lamarin Allah ne, ka sallama sai ka karu. Kaga da kana inkari. Ai da yawa musamman gidan su manzan Allah, kamar yadda su irin su Abu Lahab. Ai Abu Lahab ba zai ce bai san abin da Allah ya ba annabi ba. In bai san wani ba, wallahi ya san wani. In bai san wani ba, ya san wani, sai dai babu rabo a azaliya a tare da shi. Sai ta wannan ta sai tauri, sai sauri, ta shiga sauri. Wa ana Hassan bin Sabit, daga Hassan dan Sabit shi ma radiyallahu anhu, Allah kare da gare shi, kare ya ce inni la gulama, saboda ya dan ba manzo Allah shekaru kaɗan haka. Yace ni gaskiyar magana a lokacin da aka yi manzo Allah ina dan yaro. Ina dan yaro, ba duka abu zan riƙe ba, amma na kai dan shekara 7, Ibnu saba isni na dan shekara 7. To kaga dan shekara 7 ai zai iya riƙe wani abu, zai iya riƙe wasu abubuwa da aka yi, tunda ya isa sa shi a makaranta. Au samanin, ko na kai shekara 8. To me ka gani Hassan bin Sabit shi ba mawaƙin nan na manzon Allah ne. A ƙarshe sha'irin annabi ya koma mai waƙen annabi. Shi bara ya ambace shi wa ka'abun wa Hassanun kunila karamatan limar hika ya mamunu fil jar wal ghaib wa inni fi asar al jahalati wal hawa lama ju fi alas al Basri wal karɓi. Hassan bin Sabit abin da ya faɗa kenan, ya ce to ni dai a lokacin ina wannan ɗan shekara 8 aka a aqilu ma ra'aitu, nakan iya hankalci, na hankalci abin da nake gani. Wasamitu yahudiyyun, wato wasamitu sai na ji iza yahudiyyun, wani ba yahude ne ya suruku yana cigiya za ta ga dace a wayewar garin haihuwar manzo Allah. Abinda bai yahudan yake cigiya, shi ya riga ya auna ya sani za tauraron haihuwar manzon Allah ya kama. Hassan bin Sabit ya riƙe wannan. Yace sai ga wani bai yahude ya suruku yana hela yana cigiya za ta ga datin wayewar garin haihuwar manzo Allah, yana ya ma'ashar Yahuda, ya ku jama'ar Yahudawa, ya ku Yahudawan da kuke maka, ku zo. Fastama ku ilai, sai Yahudawan duk da suke zaune a Maka suka zo wurin su, zai taro da su. Yace wa ana asma'u, ya shi Hassan bin Sabit ya ce ni ko ina jin su mitin din da za su, ina ji ina yaro, wala Allah ba za su zamanin ma zai riƙe ba. Qalu, suka ce wai laka, kai wannan bai hude menene gare ka? Suke so Yahuda suke tambaya malaka me abu? Qala, sai ji tala anajamu Ahmada, tauraron haihuwar Ahmadu wallahi ya kama. Haihuwar nan ta Ahmadu, tauraron ta ya kama. Allazi wulida bihi fi hadha al-laila, wanda aka haife shi, wannan bawon ɗin bawul musahaba ce, wanda aka haife shi cikin wannan daren. Wa ana Aisha ta Ummul mu'minin, sai da Aisha ta samu hadisi, ma'ana labari ce ita ma, tunda a lokacin ba a haife ta ba yawa, amma ta riko wannan, ta samu labari radiyallahu anha. Qala, Allah kare yadda gare ta, tace ai abin da ya kubura ku kana yahudiyun, wani ba Yahudi kada sakana bi Makka, ta mazaunin Makka ne. Falamma kanat lailatul lati wulida fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da daren da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, qala, sai ya ce ya ma'ashar Quraish, ya ku Qurayshawa. Yanzu shi wannan bai Yahuda ba ma Yahuda yan wansa ya kira ba, Qurayshawa yake kira. Hal wulida fi kuma lailata, a cikin daren nan an haifa muku mauludun, abin haihuwa shine fa mauludi, abin haihuwa, abin haihuwa, kaga mutum kenan. Qalula, sai a unguwannin Qurayshawan su ba san an haifa manzon Allah ba. Suka ce a lana alamu, sai suka ce a mu dai ba yi mana haihuwa ba. Qala, sai bai Yahuda ya ce a akwai fa magana, an fa haife shi. Shi ya auna a iliminsa ya gano an haifa annabi, amma takamaiman unguwar da gida da iyayen bai sani ba. Su sun ce ba ya ce an yi, kuma ya fi su gaskiya, saboda shi da ilimi yake aiki. Ƙalula, ƙala, sai ce a'a, unguru, ku dai duba, ku dai ciya, fa innahu wulida fi hadhihi layla, a daren da ya wuce an haife shi, an wulida, a cikin daren nan an haifi nabiyyu hadhihi al-umma, annabin wannan al'umma. Baina katabaihi alamatu, baina katabaihi alamatu, a tsakanin kafaɗin sa akwai alamomi, mu in mun gani za mu gane. Kaga ilimi kenan. Fansara ku, sai suka juya su Qurayshawa, fasalu, suka ci gaba da cikiya, wai ba haifa abin haihuwa ba. Faqila lahum, sai aka ga Qurayshawa, Wuli da li Abdullahi bin Abdul Muttalib gulamun. An haifa wa Abdullahi dan Abdul Muttalib wani yaro. Eh, Abdullahi dan Abdul Muttalib wanda shi ya rasu ma yau wata 7 kenan. Gulamun. Fala habal yahudi, sai bai yahudan take tafi ma'ahum tare da su ila ummi, zuwa mahaifiyar manzon Allah. Sai da Amina kenan. Fa akara jaru lahu, sai ta fito da su ta ba su. Falan mara al yahudiyul alamat, bai yahudan yana buɗe kafadar manzon Allah yana ganin wannan alama, harra aghashiyar, sai ya faɗi sumamme saboda damuwa, ya san annabta ta bar bani Isra'ila, annabta ta bar bani Isra'ila. Wa qala, sai ya ce zahabatun nubuwatu min bani Isra'ila, annabta ta bar bani Isra'ila. A cikin Alfaidar Ahmadi ai bayan ya farfaɗo suka tambaye shi, kai me yasa ka suma? Yace ina, annabta ta bar mu, ta bar bani Isra'ila, ta dawo cikin Larabawa. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To Allah, annabta ta bar bani Isra'ila. Ya ma'ashar Quraish, ya ku jama'a Quraishawa, amma wallahi na rantse muku da Allah la yasudu wannabiku zai kawo tumbe zai ga sallallahu alaihi wasallama. Rawahu Yaqub an Sufyana bi isnadin hasan. Wannan hadisi ne Yaqub ya rawaje daga Sufyana da sanadi kyakkyawa, kama fil Fatahil Bari, kamar yadda ya zo a cikin Fatahil Bari sharh Sahih Bukhari kenan. Haka akai shi malamarin annabi kai saka ɓoye ba, sai dai ka ɓoye kanka. Yawa, duk yayin da kai yunkuri sai ka ga lamarin annabi a fili. Eh, wa min ajaibi wuladati sallallahu alaihi wasallama ma ruya, yana daga abin al'ajaba da yawa da aka gani daga haihuwar manzo Allah wanda aka rawaita, minirci jaji iwani Kisra, girgiza ginin Kisra ɗin nan, wasu kuɗa arba'a asharata shurfata, da manya-manyan pentagon ɗin, manya-manyan gine-ginen nan, min shurfati, daga manya-manyan pentagon ɗin da ya gina na gine-gine suka ruguje suka tsatsage. Zuwan manzon Allah ne, mai guri ya zo, mai tabarma ya tafi abinsa. Wa gairu buhairata, da kafe wannan ta wannan korama ta Ɗabariya, wato korama ce a Ɗabariya, wato sawata kenan da aka rubuta a wancan littafi. Ko kuma da nari Faris, da wutar Farisa da ta yi shekara 1000, wa kana laha arbu ami, shekarar ta 1000 ba ta mutuwa ba saboda ta tsafi ce. Dan mai hura wutan ma sai ka ci jarabawa, ka zama babban mutum, sai ka zama babban sarauta da babban babban rank na mukami, sannan za ka zama mai hura ta. Mai hura ta yana hura ta kawai sai ga ta mutu. Ya duba, ya duba, yana tsammanin ba gaira ba dalili. Akwai gaira, akwai dalili. Gaira da dalili shine zuwan manzon Allah. Ta mutu ɗin, lam ta kamud, malam ya ce bata mutu ba, bata mutu ba a cikin shekara 1000 nan, amma a zuwan manzon Allah wato sai ta mutu ɗin, wutar kafirci ta mutu. Eh, kama rawahu kasiruna, yawancin masu hadisai sun rawaita wannan maganar wutar Farisa da ta mutu, magana ce marawaita hadisai tili, dan ya ce kasiruna sun rawaita. Wa min dalika, yana daga abun mamaki da aka samu haihuwar manzo Allah. Jama'a kara manta ba, ana cikin taskar maulidi ne. Eh, wacce take zuwa daga nan zawiya ta unguwar Tudun Wada cikin karamar hukumar Nasarawa, birnin Kano. Yana daga cikin abin da aka gani ma waƙa min ziyadati hirasati samai, a lokacin da kafin haihu manzon Allah daman aljanu suna ɗauka wuya, wannan ya ɗau wannan, wannan ya ɗau wannan, su je sama su je sata ji a alƙaluma na ƙudura, sai zo su shirya ƙarya 99 sa gaskiya da aka faɗa ɗaya, sai su ci kasuwarsu su aljanu. Wa inna lamasana sama'a fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Da'ifa da shi da ainihin Zaid dan Harisa, ai kaga a nan aljanu suka zo suka samu manzon Allah. Qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al-jinni wa qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Ko cikin suratul Ahqaf, wa sarfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'an falamma hadaru qalu ansitu, suna jin wato ainihin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin aka hana su hawa sama, lokacin da aka haifi manzon Allah da lokacin da aka aiko shi, sai suka yi taron gaggawa su aljanu, kai akwai abin da ya auku, al'amurin hadasa a wannan al'amari, hana musu hawa sama, akwai abin da ya auku. Suka baza yan cigiya gabas da yamma, kudu da arewa na duniya, suna neman ina labari. To su wanda aka turo su wajen wato ainihin wadin Nakala, nan suka ji manzan Allah suka musulunta. Eh, suka musulunta, fa amanna bi, take suka yi imani, ba su koma sun ga masu mai abi aku ba, sai da labarin sun yi imani. Saboda haka a cikin aljanu akwai shehannai, akwai ustazai, akwai alarammomi, an gane ai, akwai kolawa, akwai titibirai, akwai garada.
Akwai duka jinsin mu. Wai na minnal muslimuna sai wa minnal qasidun ko minna duna zalika, zaka ji suna faɗa. To saboda haka a haihuwar manzon Allah an tsare sama. Inna zayyana sama a duniya bi zinatin lil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-malal ala wa yuqdhafuna min kulli janibin duhuran wa lahum adhabun wasib illa man khadiba al-khadabata fa adbahu shihabun saqib duhuran wa lahum adhabun wasib ne zaka ji Allah yana faɗa. To wannan haihuwar manzon Allah aka samu haka, ya kawo abin ne kotun kuma mu ma din ba duka za mu karanta ba, ya ce fi subi da taurari ake jefe su wa kadai rasa da shaɗi ne, wato da wannan jira da suke duk an hana su, wa man'ihim ministraqi sami, da hana su daga sataji. Wa walida sallallahu alaihi wasallama makatunan, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin yankewa cibiya, masaruran abin yankewa, wato makatunan abin yi wa kabuno, wato shayi kenan, abin yankewa cibiya, ai makatuwar sirrin abin yankewa cibiya, kama ruya, kamar yadda aka rawaita an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, wa gairihi, da waninsa. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, daga sayyidina Anas dan Maliku, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, min karamati, wallahi yana daga karamar da Allah ya bani ala rabbi, Allah ya karrama ni, ya bani girma, anni wulidtu maktuna, ni an haife ni abin yi wa shayi, walam yara ahadun sawati, ɗaya daga cikin mutane ba su ga al'aurata ba, domin ai Safiya yar Abdul Muttalib ba ta buɗe za ta ga al'aurar manzo Allah ba, sai ta gan shi an tuna an shayi gaba ɗaya, wato ba wani ne ya zo ya yi masa wato al'aura ya masa shayi ba, wani wanzami da ya masa shayi, ta kuma bai ƙone shi da shi za ta wanke shi ma ita Safiya aka ce kai kake wahala da kanki ake Safiya, mun fitar da shi daga kake. To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan. Wa qad ibtulifa fi am wuladati, an yi saɓani a shekarar haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wal aksaruna, mafi yawa daga cikin malaman tarihi, annahu wulida amal fili, cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar giwaye, annahu shi manzon Allah ba'da fili bi 50 yawman, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato bayan amal fili ɗin nan, wato mun sha karanta shi Abraha da yanzu zai ruguje Ka'aba, bayan an yi haka da kwana 50, amma mafi asabu da kwana 52 ne. Wa annahu fi shahr Rabiul Awwal, shi annabi an haife shi a Rabiul Awwal. Kaga maulidin zamani muke da izlahi kenan, munasaba ce a Rabiul Awwal da na kafe yawmal isnaini, ranar Litinin, lissanti asharata halal minhu, bayan 12 ga Rabiul Awwal, inda dulu alfajr, yayin kulluwa alfajr. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kare da gare shi ya ce, wulida sallallahu alaihi wasallama yawmal isnaini, an haifi manzon Allah ranar Litinin, wastun bi'a yawmal isnaini, an nafta ranar Litinin. Ayan zaka ƙirjin sa yana shekara 4 ran Litinin, yana dan shekara 20 ran Litinin, yana dan shekara 40 ran Litinin, yana dan shekara 50 da motsi ran Litinin. An ba shi annabta Litinin. Wa kharaja muhajiran min Makkah ila al-Madinati yawm al-ithnain, ya fita daga Makka zuwa Madina ran Litinin. Wa dakhala madinata yawm al-ithnain, ya shiga Litinin ranar Litinin. Wa rafa al-hajara, ya dora al-hajar al-aswad lokacin yana dan shekara 35 ranar Litinin da dan uwa. Kaza fatahu Makkata, yayi fatahu Makkata ranar Litinin. An yi Isra'i da shi da Miraji daren Litinin manzan Allah, wato an saukan masa da suratul Ma'ida ranar Litinin. Shehu Ibrahim Allah ya saka masa ilahi ya ce salli alal isnaini ramzatu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirrun azali. Ita Litinin, Litinin, Litinin ta manzan Allah ce, yana azumin Litinin, ɗaukan cikin sa Alhamis, kaji manzan Allah sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Wa an Abdullahi bin Umar bin Amr bin al-As, daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhu ma, tafiya ba muke yan uwa. Yau karatun dan linzami muka saki a yau. Saboda haka daga Abdullahi dan Amr dan As Allah ya kare da gare su kala ya ce kana bi marr zaharan, wato ya kasance a marr zaharan, wa a marr zaharan gari ne. A wannan gari akwai wani rahibi masani, rahibi mai ibada, sunmiya Isa, ana kiransa Isu, wato da sadun kenan, ba Isa mai sinun ba, irin harafin Annabi Isa da sinun ne, amma wannan Isan da sadun ake rubuta. Min ahli Sham, mutanen Sham ne. Wa kana yaqulu, ya kullun yana faɗa, yana jin diriri, yana ta kusan fashewa. Wanda zaka ji wato yara matasa suna wani abu na hangen wani abu sai ta kusan fashewa, ta kusan fashewa. To su masana sun san lamarin Annabi ya kusan zuwa, saboda yana magana annabta ta kusan bayyana. Yushuku an yula da fikon ya ahala Makka, ya kuma mutanen Makka, la wato ya kusa ta haifa muku mauludin abun haihuwa, tadinu lahul arabu, Larabawa za su biyayya ga addininsa, wa yamlukul ajama, ya mallaki ajamawa irin su mu kenan wanda ba Larabawa ba.
Haza zamanu, wannan fa zamanin sa ne, kusa yake da zuwa. Fa kana la yuladu bi makkata mauludun illa wa yasalu. Sai ya zama ya kallafa kansa, duk sanda aka yi jariri a maka sai ya ji ya tambaya, ya duba ya gan shi ko shi ne ne. Yana ta wannan wato bincike. Falan ma kana sabihatul yawmin alladhi wulida fihi rasulullah da garin da aka haifi, da waye garin da aka haifi manzo Allah, kharaja Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya fita hatta ata Isa, har sai da ya je gurin wannan mutum Isu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fanadahu, sai ya kirawo shi, ya Isu, fa asharafa alai, sai Isu ya fito a guje. Fa kala Isu, sai Isu ya ce kun abahu, wallahi kai ne kakansa, abinda nake nema samu, ai kai ne ma kakansa. Faqad wulida zalikal maulud, an haifa abun haihuwa allazi kuntu uhaddisukum, daman can kun san kullum ina gaya muku, ina zanta muku anhu akan lamarinsa. Yawmal isnain, daman za a haife shi ran Litinin ne, yuba asu yawmal isnain, ran Litinin za a aiko shi ya zama annabi, waya mutu yawmal isnain, kuma ran Litinin zai tafi barzakh. Litinin Litinin aka kulla al'amarin annabi. Bisa da yawa daga cikin magabata duk Litinin sai sun yi maulidi, kuma mu ma alhamdulillah muna kamantawa gwargwadon kamantawa. Ba za mu ce wai muna yi kullum ko mun ɗau alƙawari, amma dai muna kamantawa. Amma dai a sati, duk satin duniya ai muna maulidi. Duk satin duniya sai mun yi maulidi. To saboda haka muna godiya ga Allah. Shi yasa shi taron maulidi da muke na gayya cewa na yazo wa na yazo, zuwa yake a sadar da zumunta kura a ga mutanen nesa kura. Amma mu kullum a maulidi muke, Allah shine shaida, manzo Allah shine shaida, mu'mine su ne shaida. Kullum a tattaunawar manzo Allah muke. To kaji dai ya ce ai na daɗe ina gaya muku za a aiko shi Litinin, za a aiko shi Litinin, za a aiko shi Litinin, zai yi wafati yau Litinin. Kala sai ya ce wuli da lallailata Abdul Muttalib sai ya ce to ai ba mun da dan cikin wannan dare, wato ma'asubi kusa da asuba, wato qurba subi kenan, mauludin an haifa mun. Kala sai shi Yesu ya ce fama sammaita, to ya sunansa, ya kasa masa? Kala Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya ce sunansa Muhammadu. Ka san shi Abdul Muttalib da ya sa manzon Allah alam bi yawmi summi, alam bi yawmi summi Muhammad khayr ismi ramzan li ma'ana al-ismi min jaddihi li yanjil, shine baitin Badda bin Sidina. Ai wa Abdul Muttalib yana zuwa ce sunansa Muhammad, aka ce ah to a kakannin ka akwai Muhammad? Ya ce a to me yasa? Ya ce saboda ya zama farko da ƙarshe suna ta yabansa. Gashi ko shine abin yabo manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya ce ya kasa masa suna? Ya ce Muhammadu. Kala sai wannan bai hude ya ce wallahi laqad kuntu ashtahi an yakuna hadha al-mawlud fikum ahla hadha al-baiti bi salasi hisali. Yace wallahi na kasance na zan ga wasu alamomi, ina fatan ga wasu alamomi guda uku ya kuma abota gidan da aka yi wannan jariri, ina son ga wasu ɗabi'u guda uku. Annahu dala'a, ya kullo ne, dala'a na jamhur baya, tun jiya tauraron sai kama, wato tauraron manzan Allah, wato zuhalu kenan. A tauraron zuhalu aka haifi manzan Allah. Wa annahu wulida yawma, yau aka haife shi, wa anna ismuhu Muhammada, daman naga tauraron ya kama kuma yau za a haife shi, kuma sunansa Muhammadu. Mu mun karanta mun gani. Ita gaiba Allah yana ajiye ta ne a cikin waɗanda ya so, sai ya haska musu, ko da labarin littafi samawi, ko da ainihin firasa, ko da wata ilhama. Ita shine Muhammadu. Wa wafaqa zalika min ash-shuhur shamsiyya, a cikin watannin shamsiyya, wato ɓangaren January, February, March, April, May, June, July, wato watan shamsiyya, a watan April aka haifi manzon Allah. A karim bi shahril ajami ibril shahril ƙarami, maulid wane ne khairu mursali ne, haka yake faɗa. Alim bi shahr ibril shahril ƙarami, alim bi shahr nisan, maulid khair insan qudut al insan wal kamil al mukammali ka tammatil la ali bi zinatil ma'ali kal jawhar al mufassali. Da haka ne zaka ji. To a watan April, 20 ga watan Afrilu aka haifi manzon Allah. Da yawa ƴan uwa sukan yi maulidi a irin wannan cikin wata. Kuma idan wato munan arewacin Najeriya za mu dinga yin maulidin annabi a da wato bayan mun yi na kamariya din, domin a sha'ayar na Islam a cikin kamariya galibi suke. To idan za mu ke maulidin 20 ga watan April, to ba mu ba shiga damuna a cikinsa. Duk sanda April zai zo mu a nan arewacin Najeriya ba damuna ba ce, wata ne na jafaf a nan ɓangaren arewacin Najeriya, wata ne na rani. To saboda haka 20 ga April aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wakila an ce wulida laila, an haife shi da dare. Ba na Aisha ta sai da Aisha ta faɗa, Allah ya kare da gare ta, kala tace kana bi Makka ta Yahudi, a Makka an samu wani ba Yahudi Wato yattajiru, kasuwanci yake zuwa fiya a cikin Makka. Falamma kanat lailatul lati wulida Fahimci wannan, shi wannan daga iliminsa ne, wato kamar isgar doki. Fa kharaju bil Yahudi, sai suka fita da Allah. Fa qalu, suka ce akhriji lana ibnaki, ki fito mana da danki yake sai da Amina. Fa kharaju, sai ta fito da manzon Allah. Wa kashafu an zahari, sai suka buɗe bayan manzon Allah. Fara'atul kashama, wannan bai buɗe sai ga wannan alama, alama salli ala sahabi shamati kenan, alama salli ala sahabi alamati. Fa qala Yahudi magashiyan, kamar yadda ya zo a cikin Faidul Ahmadi kenan. Wannan hadisin Shehu Ibrahim ya sa a cikin Faidul Ahmadi. Sai bai hudan ya faɗi yana mai suma. Na kana duba lokaci, sai na ƙara sai da na ajiye darasi da sai na ƙarasa, sai dai ku karɓa da haƙuri saboda watan ya to ƙarshe ne, ko da dai ba iya watan muke lamarin manzo Allah ba. Saboda kai fara suman me alai falan ma a haka lokacin da ya farfado, kalu suka ce malaka, kai bai hude ya gare ka, wailaka, kai tonka. Kala sai ce kai zahabat wallahi nubuwatu min bani Isra'ila, na rantse da Allah annabta ta bani bani Isra'ila. Wannan hadisi Imam al-Hakim ne ya rawace shi. Wa lailatu maulidihi sallallahu alaihi wasallam, daren haihuwar manzo Allah afdal min lailatul qadri, ya bare da kadar domin sai da ya zo aka kawo Qur'ani, sai da Qur'ani ko ya zo da kadar ya zo. Saboda haka da ba a kashin ba, ba za ka samu labarin ma lailatul qadrin ba. Lailatul qadrin ma annabi ne ya addu'a ba al'umma saboda suna da ƙarancin shekaru, ɗan shekara 70 60 sai su mutu, 80 ya yi dogon zango, ballan tana 90, ɗan shekara 20 120 ya ta ce wanda tijo yaro sai na da shekara 120, kai kuma sai ka ce au ai ya sha miya. To mutanen farko sai su shekara 500, 600, 700, shekara 1000 ma sai mutum ya yi. Kai yanzu to shine annabi ya ce a ba su wata alfarmar aiki. Sai Allah ya ce to Lailatul Qadr khairun min alf shahr, danka ya Rasulullahi, danka al'umma kaman ba su Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Dare Lailatul Qadr ɗaya ya fi wata 1000, shekara wajen 80 da watanni. In kaga guda biyar nawa kenan? Shekara 80 80 zo biyar aka ci da yawa. Eh, to kaji yanda aka ya fi Lailatul Qadr algawa tamala. Eh, wulida sallallahu alaihi wasallama fi Makka, an haifi manzo Allah a Makka, bidari a gida allati kana li Muhammad bin Yusuf, gidan na Muhammad bin Yusuf ne. To shine za mu tsaya a nan, za mu shiga maganar renansa a cikin littafin. Har yanzu ba a yi komai ba. Wannan littafi na Al-Anwar al-Muhammadiyya dan mu ga al'umma wanda ba su da shi a hannu. Har yanzu a shafi 28 muke ko? A shafi 28 muke shi wannan littafin. A shafi nawa? 28. Kuma shi wannan littafi ya kai shafi 632. Shafi 632 ne. Mun yi shafi 28. Saura shafi nawa? Ka je ka lissafa. Yawwa. Shafi 632 ne. Yanzu muna shafi na 28. Kaga akwai sauran aiki. Sauran shafi 604. Ka san ba zai gama a wani ba. Baɗi ma albarka. Yawwa, to amma dai alhamdulillah muna yi ne muna jin daɗi. Ɗaukar taslimar Habibu Talazzuzan. Yan uwa, lokaci ya ja nesa. Wato ma'ajinmu na bankin gidauniya yana ta godiya cikin saƙonku da yake ta gani, kuma ya ce ma ba a yi muku godiya ba. Gaskiya muna muku godiya ahalu muhabbatin nabi, ya kuma abota soyayyar manzo Allah, wanda wannan zawiya tana da gidauniya kamar yadda muke faɗa kullum ta cikin ta dukkan ƴaƴanta na kusa da nesa suke ba da gudunmuwar da suke gani za su yi don ci gaban addinin musulunci, da musamman watan maulidin manzo Allah ya zo ne muke da maimaita ta dan an gaya mutane sai godiya kurum, sai dai Allah ya saka musu da alhairi kawai. Wannan shine kat ɗin abin da zaka iya gaya mutum. Allah ya saka kowa da alhairi, saboda ba zai yiwu a ce wane ya ce yayi kaza, wane ma bai faɗi sunansa ba wani ma. Saboda haka ga account ɗin da malam ya ce a sake maimaita muku na gidauniya, kuma ka iya yi ko bayan maulidi ko ma me, ko ka zo da kanka. Sunan account ɗin gidauniyar yaɗa ilimin addinin musulunci da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato mai lambar account kamar haka: 000 4121725. Zan tafi a hankali.
000 4121725, Jaiz Bank, 000, wato sifilan guda uku ne, sai 41, sai 21725, Jaiz Bank. Idan ka tura abin da zaka bada gudunmawa cikin wannan gidauniya, ko saboda yin maulidi ko kuma wani abu da kake so a yi, amma dai duk a cikin hidimar Annabi Muhammadu ne, ka iya taɓa shi wanda yake jin alat aminin cikin wannan tafiya, a Awwal Ali sunansa, ga lambar wayar sanan 070 63 69 78 89, wato 070 63 69 78 89, Awwal Ali. Sannan muna da sanar da maulidinmu ranar Lahadi ne mai zuwa, wadda ta yi daidai da 27 ga watan Rabi'ul Awwal wannan da muke ciki ta wannan shekara 1444, 27 ga Rabi'ul Awwal ran Lahadi, kuma da safe ake yi, daga ƙarfe 10 na safe zuwa 6 saura an tashi. Yawa, dan mun faɗa muna sake faɗa, wasu suna zuwa da daddaren ran Lahadi, sannan an gama muna ma gida ko mun fita wasu garuruwa. To saboda haka da daddare ake yi, da abuwan da safe ake yi, da safe ake yi. Yawa, da kun ji na yi wannan, ka gaya wani maulidi sai da muka gama ranar 20 ga wata ne, sai a cikin rukuni muke casha shi daga wata ta wani maulidi na garin Zaria, kuma ku ɗaga mun hannu kun ce a'a, 16 nan watan bature bane. Wala ya hali masu kallon mu da jin mu dai da safe ake yi. Eh, da safe. Wacce magana da nesa bata baki da daddare ba da daddare bane. Eh, yawa, wannan kenan. Wato nawa ga watan bature kenan? 23 ga watan Oktoban nan na miladiya 2022. Sannan waɗanda suke musamman a Kano, gobe Juma'a ƙarfe 3 na yamma muna gabatar da maulidin manzon Allah a gidan rediyon Aminci kai tsaye. Gobe ƙarfe 3 na yamma a gidan rediyon Aminci mai mitar Aminci ma kaga gane mai ba da gudunmawa a cikinta, mita 309 ne ko? Mita 309 ne da nawa ne? Kaje shi kenan ne.
103.9.
103 ko? Da ɗigo tara. Mita 103.9 Aminci Rediyo, ƙarfe 3 na yamma gobe zuwa 4 ran Juma'a za mu yi maulidi, ƙwarya-ƙwaryar maulidi na awa guda insha Allah. Sai kun tara da mu a goben insha Allah, kuma za ku gama wasu majalisai insha Allah a nan gaba alfarman manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu nima sun su taɓa ni mu gaisa ko shi mun sallama ta WhatsApp dan su dinga samun irin waɗannan jilsoshi, ka iya taɓa ni akan lambar waya 070 36 23 27 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Amin amin. Mun gode muku. Modibo, a je daga sai nake. To,